Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ya fito da tsarin da 'yan Najeriya ba su karɓa ba kuma ba za su iya karɓa ba.
Illa ce wannan zuwa gaba za mu gane cewa a ƙaramar gungure ba mu da filin da za a yi mana ko da masallaci.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in nake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan tsarin babban bankin ƙasa CBN na takaita zirga-zirgar kuɗaɗe, wato cashless policy, yanzu haka dai wasu daga cikin al'ummar ƙasa sun fara magantuwa tare da jefa ƙalubale ga babban bankin. Cikin masu wancan ƙalubale dai akwai ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, wato Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo.
Ina mai bayyana alhini na bisa halin da gwamnan babban banki ya jefa 'yan Najeriya a ciki, domin rayuwa yau a Najeriya ta yi wahala. Zaka zo da kuɗinka kana so kai mu'amala ya gagara, saboda ya fito da tsarin da 'yan Najeriya ba su karɓa ba kuma ba za su iya karɓa ba, saboda yanayin mu bai yi daidai da tsarin da ake so a fito da shi ba. Siyasa ce kawai a cikin al'amuransa, domin dama ɗan PDP ne kuma yana yin abubuwan ne da za su sa jam'iyyar APC a matsala. Dama dai PDP ce ta kawo shi wannan kujera, kuma ya zo ya takara bai samu ba. Don haka za mu ci gaba da kiraye-kiraye akan lalle lalle wannan mutum a sauke shi daga kan wannan kujera, dan yau dukkanin garuruwan da suke bakin boda a ƙasar nan sun haƙura da naira sun koma amfani da sefa. To kaga tunda a ƙasa an zo an ma daina amfani da kuɗin ƙasa an koma yin amfani da kuɗin wata ƙasar, don haka muke kira wajibi lalle lalle a cire wannan mutum daga wannan kujera ko talakan Najeriya ya samu sauƙi.
Wakilin ƙaramar hukumar Gwale kenan a zauren majalisar jihar Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo. Haka abin yake hatta a ɓangaren 'yan kasuwa, inda muka jiyo Alhaji Auwalu Gabari Jakada da ke zaman mataimakin shugaban 'yan kasuwar Kano na ƙalubalantar gwamnatin game da wancan tsari.
Mutane da abubuwan su na siyarwa, shi wanda zai siya ba shi da kuɗin, shi kuma mai siyarwa ba zai karɓi transfer ba. Alal haƙiƙa wannan abin da yake faruwa, ni ina ganin akwai sabotage a ciki, kamar yadda wasu daga cikin 'yan siyasa suka ce akwai wasu kusoshin gwamnati suke so su kawo tsaiko akan harkar ta canjin kuɗi. Sakamakon kamar yadda jama'a suka gani, za ka je banki babu kuɗi a cikin ATM, babu transfer, an maka ma ba ta shiga, babu network. To ni ina ganin cewar akwai sa hannun wasu kusoshin gwamnati, hususan irin su gwamnan babban banki da wasu makarrabai na fadar shugaban ƙasa da suke kawo tseko a cikin wannan sakamakon taɗe kafa da tafiyar ɗan takararmu Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, wanda bi iznillahi ta'ala duk wannan abin da suke yi mu mun tabbatar da cewa alheri ne, saboda mutum ne jajirtacce wanda zai kawo mana ci gaba a harkar siye da siyarwar mu a matsayin mu na 'yan kasuwa.
Amma ga misali wani sai ce duk da wala Allah mulkin jam'iyyar APC ne ya kawo su, amma kuke musu wannan zargi ga misali.
Gwamnan babban banki in ka auna ai cewa ina kan kujera tun Goodluck Jonathan. Da haka a matsayin mu na 'yan kasuwa mun san Ahmed Bola Tinubu ɗan kasuwa ne, mahaifiyarsa 'yan kasuwa ce, a cikin kasuwanci ya taso. Mu muna magana da yawun 'yan kasuwa. Ahmed Bola Tinubu zai inganta kasuwanci, zai burinƙasa kasuwanci a Afirka gabaki ɗaya, a Najeriya.
Alhaji Auwalu Gabari Jakada kenan, mataimakin shugaban 'yan kasuwa a nan jihar Kano. Hatta 'yan jam'iyyar hamayya masu ara sun yafa, wanda kalaman babban Alhaji Sagagi ke nuni da cewa faɗan da babu ruwanka wai daɗin kallo gare shi.
Waɗanda suke ganin addu'a wasa ce, ga addu'a ta fara amfani. Yau Tinubu ɗan takara na APC na ƙasa ya je kamfen yana faɗan maganganu ga Buhari.
A ina ake wannan ba Alhaji, ku zo kuna yaɗa jita-jita ba.
Tinubu ya je kamfen yana faɗan maganganu ga Janar Muhammadu Buhari. Murtala Sule Garo yana faɗan magana yana cewa ba mulkin soja muke ba. Yau gwamnan Kaduna yana faɗan magana yana cewa fadar shugaban ƙasa ba sa san Tinubu ya ci zaɓe. Yau ga Rara, mutumin da duk bala'in nan da muka shiga, Rara shi yake fitowa rediyo yana an yi daidai kuma ya kamata. Yau ga shi ma yana kalubalantar Buhari. Addu'a kenan. Muna so mu tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda ƙarshen su ya zo na siyasa. Ga sako daga ni babban Alhaji Sagagi, ku jira nan da sati 2 za ku ga alƙibla ta Najeriya kaf ta canja kafin zaɓe.
Me kake nufi? Kafa ka tabbatar mana cewa magana da ake cewa Atiku da Kwankwaso suna ganawa.
Wannan magana da suke faɗa ta Atiku da Kwankwaso duk harbati mati.
Babban Alhaji Sagagi kenan, kuma wala Allah hakan ce ta sanya muka jiyo Sani Yalo Gurjiya na kira ga 'yan Najeriya wajen mara baya ga jam'iyyar NNPP tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin ƙananan hukumomi.
Muna kira ga al'ummar Kano ta Kudu 2023 ku fito ku zaɓi jam'iyyar NNPP sabuwar Najeriya, domin jam'iyyar APC an yi jiki magayi, kowa ya ji a jikinsa. Duk ɗan Najeriya Allah Allah yake wa'adin jam'iyyar APC ya ƙare a samu mutanen da za su taimaki talaka. Mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, mai girma Turaki Rano, mutane ne wanda suka yadda sai sun kare haƙƙin Kano ta Kudu. Dan haka talaka muna kira a gare ka 2023 ka fito ka zaɓi mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, a fito a zaɓi Turaki Rano jarumi abokin tafiya, domin Turaki bai yarda da cin hanci ba, domin Turaki bai yarda da fuske-fuske ba. Babu wani shugaban jam'iyya ya kalli idan Turaki yi masa barazana ya ce wai i bashi miliyoyin kuɗi i zuba aljihunsa zai bashi takara. Turaki ce bai yarda da wannan ba, ni ɗan dimokuraɗiyya ne, al'umma ne suka zaɓe ni, talakawa na ne suka zaɓe ni, dan haka na yadda Allah ne yake bada mulki kuma talakawa su suke zaɓe. Da in ɗauki kuɗi na in baka, wanda in je in ɗauki kuɗi na in gina wa talaka hanya, in gina wa talaka asibiti, in gina wa talaka makaranta, in gina wa talaka ruwan sha, in gina wa talaka rayuwarsa domin ya fita daga cikin wannan kangin talaucin da ake. To talakan Kano ta Kudu wannan fa shine matsalar Turaki, shine matsalar wannan rabin Abdulrahman Kawu Sumaila, saboda sun ce ba su yadda a danna haƙƙin talaka ba.
Sani Yalo Gurje kenan daga yankin kudancin wannan jiha. Daga yankin arewaci ma dai mun jiyo Rabi Mai Ruwa Lakwaya na kalubalantar gwamnatin tarayya game da batun sauyin kuɗin tare da jefa ƙalubale ga wasu ahalin siyasar yankin.
Mutane na cikin wani hali, sai dai addu'a da muke ta yi, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, saboda wannan abu ko da gyara ne mu talakawa wuya muke sha. Irin iyayenmu na ƙauye, ka je ka tadda tsoho yayi tagumi ya haɗa kai da gwiwa, amma a haka a samu wasu wai idan ka zo kuna taro ko wani abu, yanzu ka shiga Kano ta Arewa kawai in ba fashe-fashen bana ba, wai a ce yaro ya dake ka, muna da gwamnati. To mu ai masu hankali za a rinka tara, a daina tara ƙananan yara, kuma duk wanda zai saka kaka daki wani shi ba zai sa ɗansa ba.
Wai wani hali ake ciki?
Ai an shiga wani hali ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin yanzu shugabanni babu tausayi, kowa da kashi sai ƴaƴansa. Domin yanda aka shiga cikin wannan matsala, ai su mutanen da suke bin ku ya kamata a ce sun dan samu sauƙi a wajen.
Batu ake fana ana yin duk abin da talaka zai amfana ne, ko ba a yau ba zuwa gobe ga misali.
To wanne talaka zai amfana? Ya kawo dawa ma an ki saya, dama ita ce kusa da shi. Ai kamata idan ya kawo a siya, a bashi yan kuɗin sa ya je ya ci abinci da iyalinsa. Kuma ina kira ga yan karamar hukumar Gwarzo da kewaye gaba ɗaya da yan mazaɓata Talakwaya, wannan zaɓe da yake zuwa muna yin addu'a Ubangiji Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Sannan kuma ga ɗan takararmu nan, ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gwarzo, wanda idan Allah ya bashi wannan wakilci da zai mana, zai taimaki mata, zai taimaki matasa, zai taimaki dattijai. Ba mu zaɓi mutum ya je ya tare a haɗe jama'a.
Sai dai kuma Rabi Mai Ruwa Lakwayan na furta hakan ne a gabar da muka jiyo Sama'ila a Wilo Mandela Tarauni na yaba wa Sanata Barau Jibrin kan batun ayyukan da yake aiwatarwa a wannan yanki.
A Kano ta Arewa ba a taɓa yin sanatar da ya ka aiki irin Sanata Barau Jibrin ba. Shi yasa mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya bashi lamban yabo da lambar girmamawa CON. Sanata Barau Jibrin ya alƙawari zai ba da ɗan tagwaye jirage a Bagwai, kuma alhamdulillahi mai girma Sanata Barau Jibrin ya cika alƙawari, ya kai wannan jiragen ɗan tagwaye wanda ma aka je aka kawo wanda za su koya musu tuƙi daga Lagos. Sanata Barau Jibrin mutum ne da ya kawo aikace aikace wanda duk Najeriya ba taɓa yin sanatan da ya ka aiki a yankin sa irin Sanata Barau Jibrin ba. Ko mutum ne mai kishin yankin sa. Shi yasa muke ga al'ummar Kano ta Arewa su fito kwansu kwarkwatan su je su zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, su zaɓi mai girma Sanata Barau Jibrin domin ya ƙara ci gaba da kawo musu ayyuka. Mai girma Sanata Barau Jibrin bai tsaya daga nan ba, mun ga Sanata Barau Jibrin ya kawo na ta raba buhun fulawa, ya raba injin markaɗe, ya raba injin murza taliya. Kuma Sanata Barau Jibrin ya zo ya kawo a Daidaita Sahu, ya raba a Daidaita Sahu, ya raba babura, kuma ya ba da motoci, kuma ya kawo aikace aikace a Kano ta Arewa, ya taimaki mutane, ya sa matasa aiki, ya yi empowerment. To ina kira 'yan Kano ta Arewa su tsaya tsayin daka, su fito kwasu kwasu su zaɓi mai girma Sanata Barau Jibrin.
Sama'ila Awilo kenan, lakabin Mandela Tarauni a jam'iyyar APC. Daga ƙananan hukumomin Kiro da Bebeji kuwa mun sami bakuncin Abdulkadir CY Gajalle da ke miƙa wani saƙo a madadin jagorancin jam'iyyar APC yankunan.
Suna ya al'umma ban gajiya dangane da zuwa taro da aka yi garin Kiru domin ɗaga tuta. Muna fatan Allah ya koma da kowa gidansa lafiya, musamman mai girma gauna tare da tawagarsa. Bayan nan sako na biyu, sun ce a sanar da matasa masu fita yawon kamfen kar a nemi fitina ko tashin hankali a ko ina ne. In mutum ya neme ku da fitina, ku sada shi da hukuma, ita ce take.
Daidai da rigimarsa. Kuma duk inda za ku shiga ku yi kamfen, 'yan takarkarinmu suna da nagarta da za ku ainihin yaɗa manufofinsu, suna da nagarta na ayyuka da suka yi al'umma gurare daban-daban. Don haka mai nasara baya faɗa, a kiyaye neman fitina ko tashin hankali. A ƙarshe suna yi wa ƙasanmu addu'a ta fatan alkhairi da fatan Allah ya sa a gama wannan zaɓe lafiya, kuma Allah ya ba jam'iyyar APC nasara tun daga kan ɗan majalisar jiha har kan shugaban ƙasa. Bayan nan muna addu'a Ubangiji Allah ya sa ƙasarmu ta samu zama lafiya mai ɗorewa da ƙaruwar arziki mai amfani.
Abdulkadir CY Gajalla kenan na jam'iyyar APC. Idan kuwa muka sake kome kudancin wannan jiha, Babangida Kunkurawa muka ji na tallata jam'iyyar NNPP tun daga sama har ƙasa.
Domin jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa a Kano ta Kudu kowa ya san kalar siyasar da ake yanzu. Domin kalar siyasar da ake a yanzu kullum Kawu Sumaila Dr. Gali ɗiban mutane suke. Idan ka kallata tafiyar masu daraja ce. Kawu Sumaila kowa ya san a Kano ta Kudu mutumin kirki ne. Idan ka zo ka kallace shi ka san ɗan malamai ne, ɗan siyasa ne na gari. Domin Kawu Sumaila ba dan kansa yake siyasa a Kano ta Kudu ba. Sannan idan ka zo ƙasa majalisar tarayya Ajingi Albasu Gaya, idan ka taɓa Dr. Gali Fanda, matashi ne, ɗan siyasa ne mai samarwa matasa aikin yi, ga gina makarantu, ga gina islamiyoyi, ga samarwa matasa aikin yi, musamman da ya samu dama wajen aiki a ɓangaren iskar gas ɗin nan, ya sama wajen mutum 80 da wani aiki.
Amma duk da haka ba ji ko da mutum ɗaya ya zo ya ce gashi yau shine samun mai aiki ba, sai da lokacin buƙatar ku ya taso.
Eh, wannan ai kaga dai yana yi ne dan Allah, shi kanshi baya so a zo ake faɗa.
Amma fa an ce fa cancanta za a duba, ba wai kawai dan mutum ya yi wani aiki a wani waje ba, siyasa daban aiki daban.
Eh, kamar mu a Ajingi Albasu Gaya muna so a duba cancantar mu ma cancantar muke so a zo a duba.
Babangida Kunkurawa kenan, wala Allah kuma hakan ce ta sanya muka jiyo Balaraba Ozil Bunkure na ajiye wata shawara ga shugabancin jam'iyyar ta APC wajen kawowa jam'iyyar ɗauki tun gabanin aski ya zo gaban goshi.
Ina ba da shawarwari shugabanni na mazaɓa Bunkure, ku taya ɗaya ku sa ido akan wani kisan gilla da ake mazaɓata ta Bunkure. Duk wata kadara ta gwamnati, duk wani fili na gwamnati an sawo shi a ƙaramar Bunkure ana sai da shi ɗaya bayan ɗaya. Ya ilahi alamina, wannan illa ce wannan zuwa gaba za mu gane cewa a ƙaramar Bunkure ba mu da filin da za a yi mana ko da masallaci. Ya ilahi alamina, akwai aikata aikata na kabi alasarin kowane lokaci na iya kawo mana. To wannan abin ake kyashi a daina. Kuma wannan abu da ake mana ba kisan gilla ake mazaɓa ta sabon kure. Da haka ina professor ya sabon kure, ina Dr. Mariya, ina Allah Salisu Rizki, ku tahi a tsaye akan tsaye da kadarori da ake a tsaya. Akwai ta a Barkun aje a siyar, akwai ta a Sanda aje a siyar, akwai ta a Kumuriya. Inda gaske ake so a duk ayyanka a siyar mana. Ina so kun ƙara faɗa da mutanen Garo, dole zan faɗa ma shawara. Mutumin da aka ɗauko mana daga nan mazaɓar Kumuriya aka ce an karɓe shi ya dawo jam'iyyar APC, yaron Kabiru ne, ba haka bane. Daman ɗan jam'iyyar mu ta APC wai sabuwar gidoga ce, haka ake ta wannan gidoga. Ko aiki za a yi a nan Bunkure sai a ce Kabiru zai yi aiki, a yi maza maza a bada kuɗi a aiki. To Kabiru ya zama zakaran gwajin dabi. Da haka in ma kun ce yaron Kabiru ne ya dawo gurin ku, to ku a cikin ku waye ba yaron Kabiru ba? Akwai kansiloli, akwai adbezozi, akwai shugabannin jam'iyyu wanda ma idan za gaba zuwa a zuwa karɓi wannan, shi ma yaron Kabiru ne. Shi kuma wannan yaro da ya zo yake magana idagaci yara daidai da shi, ni ai ba na faɗa da yaro da aka kawo shi aka ce ya da APC ya sani dama ɗan APC mu ne, ba yaron Kabiru ba. Duk yaron Kabiru na halaliya, dan halatsin Kabiru baya zada baya kan tafiya gidan Kabiru Alasar.
Balarabe Ozil Bunkure kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai muka jiyo baban Titi Gurjiya na yaba wa Honorable Muhammad Uba Mai Shanu, wato ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Bunkure.
Mu ahalin Muhammad Uba Mai Shanu Gurjiya karan katakaf da ƴaƴanmu da yayyanmu da ƙannanmu da masoyanmu da yaranmu gabaki ɗaya kuma zaɓa Gurjiya ta Uba shi yace cikin yarda Allah abin da Mai Shanu ce shi za mu yi a kansa, domin me shi mai gidanmu ne, kuma abin da yake so shi muke so, kuma shi ba zai so mana abin da za mu ji kunya ba. Sakamakon cewa irin ayyukan alheri da irin a mazaɓar Gurjiya musamman da faɗin ƙaramar hukumar Bunkure ba irin gudunmuwar da bai siyasa ba a siyasance, kuma ba irin jajircewar da bai ba a siyasance a ƙaramar hukumar Bunkure. Sai da aka 12 rana alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an gama zaɓe, Uba shi ya ci zaɓe ƙurƙus insha Allah. Sai da haka inda a ƙaramar hukumar Bunkure ka ci mazaɓar Gurjiya ka gama cin ma zaɓe cikin yarda Allah. Sai da haka da ƙwanmu da ƙwarƙwatan mu abinda Muhammad Uba Mai Shanu ice shi zamu 12 na rana in Allah ya yarda an kawo mazaɓar Gurjiya, an kawo ƙaramar hukumar Bunkure, Uba shi ya ci.
Zaɓe cikin yardar Allah sauƙi ba tare da wani tashin hankali ko wata hayaniya ba. Mu muke da abin faɗa a ƙaramar hukumar Bunkure, musamman ma mazaɓar Gurjiya. Mun kuma taimaki mutane, mun gina makarantu, mun gina asibitoci, har kuma mu wa mutane ma tallafi. Sannan kuma ba wani ɗan jari hujja zai zo ya ce wai shi yake da Gurjiya fiye da Muhammad Uba Mai Shanu, sakamakon irin ayyukan alkhairin da irin ka kaddara kamar ma ni baban ce Gurjiya, ni ya samar mun aiki.
Baban Tete Gurjiya kenan na jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar NNPP kuwa Habibu Indabawa mai yangu-yangu ya shigo da kira ga al'ummar ƙasa wajen mara baya ga jam'iyyar, tare da faɗin ita ce kaɗai za ta tsamo wa 'yan Najeriya kitse daga cikin wuta.
Kakanninmu da iyayenmu 'yan fansho da su fito kwansu da kwarkwatarsu da 'ya'yansu da jikokinsu da maƙotansu da duk su tabbatar sun zamu jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa, su zaɓi injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso a mazanin shugaban ƙasa, su zaɓi Abba Gida Gida, Abba Ɗaki Ɗaki a mazaunin zaɓen gwamnan jihar Kano. Dalili, ya yi alkawari, ya tabbatar da ranar da aka zaɓe shi zo jihar Kano ba za a ƙara yankan wa ɗan fasho naira ɗaya ba. Sannan na biyu, ya faɗa irin tsarin injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso za a ringa biyan sa albashi 17 ga wata, 15 ga wata. Sannan na ƙarshe wanda shine uwa uba, ina 'yan garatuti, daga ranar da ya zo duk wata za a ringa rage 'yan garatuti, bashin da aka tara a jihar Kano sai an kawo da shi.
Wani sai ya ce akwai da yaushe akan jiyo irin wannan batu na fita gun 'yan takara, amma daga lokacin da aka samu dama kuma sai a ga saɓanin haka.
Duk wanda ya san gwamnatin injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, abin da ya faɗa haka yake a zuciyarsa, haka yake a ko ina nasa.
Fa aka tallata jam'iyyar APC da ku aka tallata.
Bari mu kai ka. Sannan na biyu, Dakta Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fi kowa cancanta wajen tabbatar da alkawari idan ya faɗa.
Habibu Indabawa mai yangu-yangu kenan. Muleka ƙaramar hukumar Gwale, yankin da muka jo ɗan majalisar tarayya Honorable Lawan Abdullahi Kenken na wasu jawabai yayin wani taro da jam'iyyar APC ta gudanar a unguwar Ja'en, tare da yin wanka ga wasu 'yan jam'iyya.
Taro ne wanda 'yan wasu jama'iyya a baya suke ganin ya dace saboda irin ayyuka na alkhairi da aka yi daga jiha har local government, abin ya ba su sha'awa suka ce sun bar wancan tafiya su dawo wannan tafiya. Dama abin da muke roƙon Allah kenan ala kulli yawmin, kuma kusan kullun irin waɗannan jama'a muke karɓa, shi yasa muke da tunanin cewa da albarkar Sayyidina Rasulullahi za mu kafa gwamnati a federal government, za mu kafa a jiha, sannan za mu zo mu kafa a local government da izinin Allah. Matasa su fito da katunan su ranar zaɓe, su zaɓi jama'iyyar APC daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama. Sannan matasa lokacin da suka yi zaɓe su ɗauko takardunsu na makaranta su karkaɗe su tafi aiki irin na waɗannan forces da na kira police, immigration, civil defense, sisters ɗinmu da 'ya'yanmu, daughters ɗinmu mata, su kuma su tafi ga abubuwa nan daban-daban wanda za a taimaki mata rayuwarsu ta yi kyau. Za a zo ba wani lokaci kamar yadda muke yi mu ci gaba da bawa mata jari da matasa jari, kowa ya tsaya da kafar.
Lawan Abdullahi Kenken kenan, wakilin mutanen Gwale a zauren majalisar ƙasa. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya muka jo Nasiru Baba Kato na yaba wa ɗan majalisar bisa ayyukan da yake aiwatarwa a wannan yanki.
Wallahi kankan ya gama diso, amma za mu ɗisa kaɗai. Kankan ya bada mashina ba arji, ya bada ɗinki ba arji, kankan ya taimaki mata ba arji a diso, kankan ya titi daga ƙofar ya gama diso wanda kai dabino, wanda lokacin da aka gama diso ya shekara 4 bai kai ayyukan kankan ba. Tsakanin kankan da gama diso harka aiki za ka taimaka mutane da mu'amala, wallahi tallahi ba za ka haɗa su ba. Da yadda Allah 12 rana ranar 25 ga wata kankan ya kai gaba diso ɗan kogwale, domin duk ayyukan da muka zo muka yi a ɗan kogwale gaba diso yi su ba. Ina tabbatar maka, na gaya maka, duk wani ɗan marasa tare da aka gwale, wallahi kankan ya shafa tarihinsa. Shine wanda ya zo ya gina masallatai, shine wanda ya zo ya gina makarantu, shine wanda ya zo ya taimaka mutane, shine wanda ya zo irin motoci, shine wanda ya zo ya taimaka yan jam'iyya, shine wanda ɗauki soja, civil defense a ɗisa kaɗai, an ɗauki civil defense, an ɗauki 'yan sanda, an ba wa mutane aiki fa mata level. Ina tabbatar maka da sa ɗan asada ba abin da kai an ba sana ba, wallahi tallahi Kwankwasiya ɗan kogwale ba a yin ta da yadda Allah. Nasiru Yusuf Gawuna shine amsa.
Sai dai kuma Nasiru Baba Kato na furta hakan ne daidai gabar da muka ji Muzammil Ibrahim Lulu na jam'iyyar NNPP na kira ga al'ummar yankin wajen yin lura ga waɗanda za su taimaka musu a siyasa.
Abin da muke gaya al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, shi sa muke cewa akwai mutanen kirki, mutanen arziki wanda suke informant, babu dare babu rana, burin su taimaki al'umma, su taimaki 'ya'yan marayu wanda aka mutu aka bari da wanda ba su da ƙarfi. Honorable Abdulrahman Mai Kadama, wannan bawan Allah yana tiritiri da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Yau yana kiran dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da dukkanin 'yan jam'iyyar NNPP 'yan Kwankwasiya su zo babban bikin rabon informant da zai yi a garin Ja'en Dan murna wannan bawan Allah ba dare ba rana tiritiri yake yana empowerment, yana raba wa mutane. Na babban empowerment za a yi ranar Asabar, zai yi empowerment mai ƙarfi ranar Lahadi, zai yi empowerment da zai raba wa al'umma littattafai da yara ƙanana wanda ba su da yadda za su. Muna godiya mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf mai kadama ya ce a gode ma, a gode ma, kuma wannan abu dama aikin ka ne ba dare babu rana.
Muzammilu Ibrahim Loli kenan na jam'iyyar NNPP. A ƙaramar hukumar Tagwale mun ƙara jiwo Abdullahi Iyo Wafa na jam'iyyar PDP wanda ke tallata ɗan takarar majalisar na jam'iyyar PRP.
PDP daga sama a zaɓa Atiku, idan an yo ƙasa a zaɓi cancanta. Musamman kaga kowa ya san mu yan PDP kundin kaza. A gidan rediyon nan na nemi ₦200 in ci abinci na rasa yadda zan yi. Kowa ya ce ba na account, ba na account. Ba ka ƙaunar Tinubu ya ci zaɓe, ba ka ƙaunar APC daga sama har ƙasa. Da wannan kuma zan dawo local government ɗina mahaifata ta Gwale domin in jinjinawa gwani Lajan Ishaq Rabiu, gwani ɗan malamai ɗan arziki irin albarka, wanda gwani ba kuɗi ya zo nema ba, wallahi tausayin 'yan Gwale yake, musamman talakawan Gwale. Tun daga 1999 mun yi Aminu Gali Hausawa, mun yi Jazuli Imam, mun yi ga sanan bila adadin, har yanzu da wannan kyankyan ɗin mu ba mu gama abin da yake a Gwale ba. Saboda haka gwani Ishaq Rabiu wallahi ba shi ne mutakarar nan ba, talakawan Gwale ne suka je har gida suka ce wallahi za su haɗa shi da Abdulsamad Isyaku Rabiu, muddin bai amsa kira ya fito wa 'yan Gwale ba. Saboda idan kuka duba in dan kuɗi ne wallahi gwani Lajan Isyaku Rabiu ba zai fito takara ba, ba suturar da Allah bai musu ba.
Amma cancanta fa ga misali.
Yo cancanta ka ga dan Malam Isyaku Rabiu cancanta wanda suka gaji ilimi.
Abdullahi Iyo Wafa kenan daga ƙungiyar kundin kaza a jam'iyyar PDP. Muleka ƙaramar hukumar Tarauni inda muka jiyo Alhaji Nasiru Magaji mai unguwar Kundila na yaba wa ɗan majalisar tarayya Honorable Hafizu Ibrahim Kawu bisa ayyukan da yake gudanarwa a wannan yanki.
Na yi matuƙar farin ciki da wannan aiki da aka yi unguwa ta Kundila da kuma nan cikin unguwa uku daga Tsamiyar Mashaya zuwa hanyar Zaria. Mun yi murna, mun yi farin ciki, mun rubuta takardar godiya mun tura wa Honorable Hafizu Kawu.
Da babu waɗannan aikace-aikace da al'ummar ka aka yi musu yanzu, wanne irin hali suke shiga?
Wahala, a wahala ake, domin tituna an shekara tun da ma aka tituna ba a taɓa jin daɗin sa irin wannan karan ba, domin a wahala ake. Wani ai ba ni mu tashi muka magan shi ai ka ku akalla ka ga na kai shekara 70 yanzu. To amma san da ganin ya zama binni tun daga lokacin ake kuka ayi tun daga masallacin na filin kashu da aka yi ake roƙo, ake roƙo, Allah bai sa an yi sai da wannan bawan Allah ya zo Hafizu Kawu ya aikata shi. Saboda haka mun gode, mun gode, Allah ya ƙara arziki.
Akwai wasu abubuwan da aka aiwatar ne a inda kake a jagoranta?
Ƙwarai da gaske, unguwa ta Kundila mai ba ba da Daurawa da cikin Kundila ai sai alhamdulillah, da kuma nan cikin unguwa uku duk abin da yake na arziki duk mun shina kuma muna amfana arzikin, alhamdulillah mun gode Allah.
Menene fatan ku ga shi dan majalisar
Hafiz? Mai da shi kan kujerarsa ya zama dan majalisa mun da dindindin ma.
Alhaji Nasiru Magaji kenan mai unguwar Kundila daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni. A jam'iyyar ADP kuwa Honorable Ilyasu Koki muka jiyo na tallata ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Al'ummar jihar Kano, ku fito ku zaɓi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, shine wanda zai fitar da ku daga halin da yanzu jihar Kano suka saka ta a ciki. Waɗannan mutane, kada ku sake ku zaɓi jam'iyyar APC. In kun zaɓi jam'iyyar APC za mu koma gidan jiya. Kun ga da yanda ake ta magana, ƴan wasu suna ta sukan Janar Muhammadu Buhari akan cewa ya kawo canji. Ba magana canji suke ba waɗannan gwamnonin, magana suke Buhari ya ce zai yi zaɓe sahihi a Najeriya, kuma duk wanda ya ci za a bashi.
Ko ɓangaren gidan Sha'aban wai wani ɗan takara suke goyon baya ɓangaren shugaban ƙasa?
To wannan muna jiran mai gida ya zo ya gaya mana wanda za a yi, domin me gaskiya magana ta Allah, ni a shawarar da zan bayar, kada a ɗauko tallan Tinubu. Tinubu ba zai ci zaɓe ba a Najeriya, magana ta Allah, al'ummar Najeriya ba sa tare da wannan ɗan takara.
Amma wa kuka ganin cewar zai iya cin zaɓen ga misali?
Ko injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ko Atiku a ciki a ɗauko mana guda ɗaya, na tabbatar a cikin su ɗaya zai fitar daga ayi daga rogo. Magana ta Allah, yanzu ka duba ƙaramar kuma Tarauni da ko Shamsuddin Suleiman Walin na yanda yake ɗaukar ɗawainiyar yara marayu, yanda yake biya musu kuɗin makaranta, irin waɗannan muke so su dafa wa Sha'aban Sharaɗa.
Wani sai ya ce dama jam'iyyar ta ku ba ku da ɗan takarar shugaban ƙasa?
Jam'iyyar mu muna da ɗan takarar shugaban ƙasa, amma hali idan yayi zan dawo nan gidan zan gaya maka wa za a
Iliyasu Koki kenan wanda fitarsa ke da wuya. Sai muka jiyo Hadiza Muhammad Gando na fayyace nagartar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Dr. Nura, tsohon shugaban asibitin Murtala, shi ya ce mu zo mu tabbatar da wane ne Nasiru Yusuf Gawuna, domin Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne na kirki, kamuli, wanda ike ingantacce ne, nagartacce ne. Na san kuma mata ba za su fasa zaɓensa ba, domin duk da ka ganin sa ma ka san mutum ne kamuli.
Me yayi lokacin da yake da dama ga misali, musamman aka waiwaya shi lokacin da shugaban karamar hukumar Nasarawa?
Ai wannan bayani ma ina Mai tabbatar maka ɗan jarida ba sai an faɗa ba, domin in ka tafi hukumar Nasarawa, 'yan Nasarawa su za su baka cikakken bayanin waye Nasiru Yusuf Gawuna, dan abubuwan da yi musu suna da daman gaske. Mu karan kanmu da muka shiga muka gani, mun tabbatar da abubuwan da Nasiru Yusuf Gawuna yi a Nasarawa da wajen Nasarawa lokacin da ike kan gwamnati da zuwa yanzu da fito takarar gwamna. Kuma in Allah ya yarda muna ganin duk wata mace da take cikin gida da ta waje, ina mai tabbatar muku da matasa Nasiru Yusuf Gawuna za su domin nagartacce ne.
Hadiza Muhammad Gandu kenan matashiya a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama muna taya murna ga Auwalu Bala Makwarari wanda zai angwance a wannan Asabar da misalin 11 na safe a unguwar Gaida Fatima Bread masallacin Imran bin Hussein. Kazalika muna taya murna ga Honorable Adamu Abdullahi Karkasara bisa angwancewa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Uhud da ke kusa da kasuwar 'yan lemu, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.